A rana irin ta yau, 18 ga watan Afrilun shekara ta 1835, William Lamb ya zama Firaministan Birtaniya na farko, inda ya maye gurbin Robert Peel wanda ya yi murabus. A ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1906 wata mummunar girgizar ƙasa a San Francisco ta lalata sama da kashi 80 na birnin. Haka kuma a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1912 mutane 705 da suka tsira daga hatsarin jirgin Titanic suka isa birnin New York a cikin jirgin Cunard Liner Carpathia. A dai ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1946 aka gudanar da taro karo na farko a duniya a birnin Hangu na ƙasar New Zealand. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1996 wasu 'yan bindiga a Masar suka buɗe huta kan gungun 'yan yawon buɗe ido a wajen hotel ɗin Europa da ke birnin Alkahira, inda suka kashe 'yan yawon buɗe idanu 17 na ƙasar Girka da kuma wani jagoran yawon buɗe ido na Masar. A ranar irin ta yau ne a shekara ta 2020 wani ɗan bindiga mai suna Gabriel Osman ya kai farmaki birnin Nova Scotia na ƙasar Canada. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.